Ko da jin haka sai Sarki Hubaru ya zubar da hawaye, sannan ya ce, ya kai sadauki ɗan sadaukai, ka tuna cewa ni fa yanzu sarki ne, na yi arziki kuma na haihu, duk abin da ake nema a samu a duniya na same shi. Haka kuma shekaruna sun tafi, na fara tsufa, ya tafa yanzu ne take kan gane ƙuruciyarta. Saboda me zan bari rayuwarta ta salwanta alhalin ita kaɗai gare ni? Idan na mutu ita ma ta mutu, babu wanda za a kalla a tuna da ni. Idan ba ku je kun ceto rayuwarta ba, za a bi babu, domin baƙin cikin rashinta ne zai kashe na ana, ita kuma Sarki Dumbazi ne zai kashe ta can. Yanzu ba da ɓata lokaci ba nake son ku yi shiri ku tafi zuwa ga bokana domin ya sada ku da hadimin da zai kai ku fada Sarki Dumbazu domin ku yaƙe shi. Amma kafin sannan ina mai daɗa jaddada muku alƙawarin da ke tsakaninmu. Kai Hebru, amanar ‘'yata na hannunka domin kai ne za ka aure ta. Kai kuma Maharas, na danka amanar ƙasata da jama'ata hannunka domin kai ne za ka gaji sarautata. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Hebru ya cire kambun da ke hannunsa na hagu ya miƙo min. Hannuna na karkarwa da karɓi kambun nasa a hannuna. Ina karɓa sai na sa shi a hannuna kuma. Wannan shine babban kuskuren da na yi a rayuwata, domin na manta cewa duk wanda ya ɗaura wannan kambu, to duk ranar da ya cire shi ba zai haura kwanaki 3 ba a duniya. Nan take muka yi ban kwana da Sarki Huburu, yana kuka muna kuka, domin mun san cewa shi kenan mun rabu har abada, ba za mu sake ganin juna ba. Har mun juya za mu fita daga cikin fada sai Sarki Huburu ya rugo gare mu, ya rungume mu, ya ƙara fashewa da matsanancin kuka. Al'amarin da ya janyo muka ƙara kamuwa da tsananin tausayinsa kenan, mu ma muka ci gaba da sabon kuka. Sai da muka jima a ƙanƙama da juna sannan Sarki Huburu ya janye jikinsa daga cikin namu. Ya fuskance mu yana mai cewa, ku ne za ku sadu da ‘'yata, ni ko ba zan sake ganin ta ba. Ku isar da saƙon neman gafara ta gare ta, kuma ku tausashi zuciyarta bisa rashina. Ku zamo masu ɗebe mata kewa. Nasiha ta guda ɗaya ce a gare ku. Ku sanar da ita cewa na umarce ta da ta bi mijinta sau da ƙafa. Komai rintsi da tsanani kada ta guje shi, kuma kada ta saba masa har zuwa lokacin rabuwarsu. Ko da gama wannan jawabi sai Sarki Huburu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa kamar wanda ya samu cutar mutuwar rabin jiki. Har mun yunƙura za mu tashe shi, sai ya daka mana tsawa ya ce, kada ku taɓa ni, ku tafi abinku zuwa aikin da na baku. Idan har kun dawo a raye, ku ziyarci kabari na ku uku, wato da ku da ‘'yata Gimbiya Sahira. Ko da jin haka sai muka juya muka nufi ƙofar fita daga cikin fadar, muna wajen Sarki Huburu muna zubar da hawaye shi ma haka. Kaico, babu ranar baƙin ciki wacce tafi ranar rabuwa da masoyi. Tabbas mun shaƙu da Sarki Huburu, kuma mun yi imani cewa yana matuƙar ƙaunarmu kamar yadda muke ƙaunarsa. Amma gashi muna ji muna gani zai rasa rayuwarsa, ba mu da yadda za mu yi mu kare shi. Lokacin da muka baro fadar Sarki Huburu muka nufi ƙofar gidan Boka Shabarus ibn Mukaifa, rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Muna isa ƙofar gidan muka iske Boka Shabarus a tsaye yana jiran isowar mu. Ko da muka zo dab da shi sai muka ga idanunsa cike da hawaye yana kallon mu kawai. Al'amarin da ya karya mana zuciya kenan, jikin mai ƙara yin sanyi. Boka Shabarus ya dube mu cikin sanyin murya ya ce, lale da manyan gobe. Hakika kun baro masoyina a cikin mugun hali. Inda na san wannan rana za ta zo ta riske ni, da ban kawo yanzu ba. Ina so ku sani cewa a duniya ba ni da masoyi tamkar Sarki Hubaru, amma gashi an waye gari ina ji ina gani rayuwarsa za ta salwanta, babu abin da zan iya don kare shi. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da babban hadimina wanda zai kai ku fadar Sarki Dumbazo a cikin kwana 11 maimakon tafiyar kwanaki 77 bisa raƙumi ko doki ba tare da an yada zango ba. Ko da gama faɗin haka sai Boka Shabarus ya haɗe tafin hannunsa waje guda, ya kama karanta waɗansu kalmomin tsafi yana tofa a kan tafin hannun. Daga can Sai ya nuni zuwa kan ƙasa da tafin hannunsa. Nan take ƙasa ta dare, sai ga wani narkeken aljani ya ratso ta cikin ƙasar ya bayyana a samanta. Aljani na da siffa irin ta tsuntsaye, sai dai kansa da wuyansa irin na bil'adama ne, kuma fuka-fukansa guda 18 ne, tara a kwiɓin hagu, tara kuma a kwiɓin dama. Cikin rusunawa aljanin ya dokar da kai gaban boka Shabarus ya kwashi gaisuwa. Shabarus ya dube shi ya ce, an gaishe ka ya kai Mara'in Labarus, ka sani cewa yau ne ranar ƙarshen aikinka da ni, domin abu ne mawuyaci ku dawo ku riske na a raye. Wadda jin wannan batu sai hankalin aljani Mara'in Labarus ya dugunzuma. Ya dubi boka Shabarus cikin tsananin damuwa ya ce, ya shugabana, ina dalilinka na faɗin haka? Boka Shabarus ya ce, ya kai babban hadimina, ka yi sani cewa za ka ɗauki Sadauki Hibru tare da boka Maharas ka tafi da su zuwa fadar sarki Dumbazo domin su yaƙe shi su kawar da shi. Ko da jin haka sai aljani Mara'in Labarus ya yi tsalle ya tuma da ƙasa kuma ya kama kuka yana mai cewa, haba ya shugabana, laifin mai ne maka kake son ka halaka ni? Ina ni ina zuwa fadar shugaban bokan duniya domin a yaƙe shi. Na roƙe ka da ka yafe min wannan aikin, ka nemo ne ya yi shi, amma ba ni ba. Ko da jin haka boka Shabarus ya daka aljani Mara'in Labarus tsawa ya ce, dole kai ne za ka yi wannan aiki, domin kai kaɗai ne za ka iya. Idan ku ce ba za ka yi ba, yanzu take a nan zan halaka ka. Ka sani cewa Sadauki Hibru na tare da kambun tsafin sarki Hibru, don haka babu wani tsotsayi da zai sa ku halaka, sai dai za ku iya shan baka wahala. Maza ka kwashe shi ku tafi, kuma ka tabbata cewa kun isa can a cikin kwanakin da suka gaza 20. Tabbas ba za ku dawo ku riske ni ba, domin a ranar da masoyina zai mutu, ni ma zan mutu. Ko da gama faɗin haka sai boka Shabars ya juya shi ya cikin gidansa. Ko da faruwa hakan sai aljani Mara'in Labarus ya sure mu ni da Maharas tamkar shaho ya suri 'yan tsaki. Mara'in Labarus ya azama bisa gadon bayansa, sannan ya buɗe fuka-fukansa guda 18 ya sama ya luluka da mu zuwa cikin ƙololuwar sama, sannan ya fara tsala matsanancin gudu na gaban kwatance, muna gifta gizagizai tamkar wucewar tauraruwa mai jela. Sai da muka shafe kwanaki 18 muna tafiya bisa aljani Mara'in Labarus a sararin samaniya ba tare da ya sauko ƙasa ba don ya huta. Ni kam a rayuwata ko a labari ban taɓa ganin aljani mai juriyar gajiya ba tamkar Mara'in Labarus. Bai san yunwa ba, bai san kishirwa ba, balle lalace ko shauni. A yammacin kwana na 18 ne muka hango fadar birnin Kallos daga can nesa kaɗan a gabanmu. Ohoho, tabbas fadar ta isa a kira wata da matsayin aljannar duniya, domin gaba ɗaya gininta da gilashin lu'u-lu'u aka yi shi. Tun daga nesa ginin ke ta haske da walwali yana dallare mana idanu. Babu abin da zai bai mutum mamaki face ganin yadda aka gina gaba ɗayan birnin na Kallos a kan tsakiyar wani katon kogi ba tare da ruwa ya cinye gidajen ba. Abin da ba mu sani ba shine aljanu ne suka zuba tubalin ginin su har ya fito saman kogin nan. Ko ɗigon ruwa ɗaya mutane ba za su iya gani ba a cikin birnin. Duk inda za ka taka jauhar ne da zabarta, amma in daga sama ka taho kana iya ganin yadda ruwan kogin ya zagaye birnin gaba ɗaya. Aljani Mara'in Labarus bai sauko ƙasa ba sai da muka iso dab da birnin, sannan ya dira a bakin ƙofar garin. Babu kowa a bakin ƙofar balle mai artaba da masu gadi. Kuma sai muka iske ƙofar a buɗe wanwar, sannan muka ji garin gaba ɗaya ya tsit tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Al'amarin da ya matuƙa ba mu mamaki kenan. Ba tare da fargaba komai ba muka sauko ƙasa daga kan aljani Mara'in Labarus. Na wuce gaba ina mai ya fito Maharas da aljani Mara'in Labarus da hannuna, na ce ku biyo na a baya. A lokacin ne na zare takobina na ci gaba da tafiya ina duban kowace kusurwa, kuma ina kasa kunne ko zan ji motsin wani abu da ka iya kawo mana farmakin samame. Sai da muka shafe sa'a 6 muna tafiya a cikin birnin Kallos, ko ɓera ba mu gani ba raye. Duk mutanen garin da dabbobinsu sun kame sun zama gumaka, babu abin da ke motsi.
Hatta kasuwa da muka ratsa ta cikinta muka ga mutane suna ta harkoki, amma kowa a kama yake ya zama gunki. Wasu suna musayar kuɗi da kaya, wasu kuma bakunansu a buɗe alamar cewa magana suke. Haka dai muka ci gaba da tafiya har muka iso ƙofar fadar birnin. A nan ba mu ga komai ba, ko gunkin dakaru babu ma, balle mu ji tsoron cewa za su iya tashi ko a yaushe su far mana. Kai tsaye muka kunna kai zuwa cikin fadar har muka isa inda karagar sarki take, amma ba mu ga kowa ba, ba mu ga wani abu mai rai ba, kuma duk ƙofofin fadar na abu da suke, ba mu riski guda ɗaya a kulle ba. Da zuwan mu gaban karagar mulki sai muka dubi jinninmu muka yi ajiyar zuciya a tare. Na dubi Maharas da aljani Mara'in Labarus na ce, ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa ruwa fa baya tsami banza. Duk yadda aka yi an san da zuwanmu kuma an tanade mu. Ni kam ina ganin cewa wani tugun aka shirya mana, shi yasa har yanzu ba mu ga komai da kowa ba. Kafin na gama rufe bakina sai kawai muka ji kofofin fadar da rufe kansu ɗaya bayan ɗaya, sannan sai muka ji an bushe da mahaukaciyar dariya, amma ba ma iya ganin mai dariyar nan. Nan fa Maharaz ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya ga mai yin dariyar, amma sai abu ya gagara. Nan take cikin ya ɗori ruwa, ido na fata. Duk da na tuna cewa ina tare da wannan kambun tsafi wanda Sarki Hubur ya bani, sai na ji ba ni da nutsuwa da yadda da kai. Kwatsan sai muka ga waɗansu dakarun aljanu ma'abota kwarjini da ban tsoro sun bayyana da yawa ba adadi, sun yi mana ƙawanya, suna riƙe da muggan makamai waɗanda ko a labari ba mu taɓa jin irinsu ba. Saboda razanar da muka yi, ba mu san sa'ad da muka cure waje ɗaya ba, mu uku muka ƙanƙame junanmu. Abin mamakin ma shine aljani Mara'in Labarus ya fi mu firgicewa, domin duk ilahirin gaban jikinsa karkarwa suke yi kamar wanda ake zuƙar jinin jikinsa. Ba zato ba tsammani sai muka ga Sarki Dimbaze ya bayyana tsulum akan karagar mulkinsa yana ƙyaƙyata dariya ta mugunta. Sannan sai ga sauran dakarun bil'adama da duk fadawansa sun bayyana bisa kujerun alfarmar da ke cikin fadar, su ma suna yi mana dariya. Al'amarin da ya saga mana da gwiwa kenan, muka ji nadama ta zo mana bisa kawo kanmu zuwa wannan birni, domin mun san cewa mun sayi ajalinmu ne da kuɗinmu. Lokaci guda Sarki Dimbazu ya tsuke bakinsa ya daina dariyar. Take su ma fadawan nasa suka garke mai bakunansu. Fadar ta sake tsit. Sarki Dimbazu ya dube mu mu ukun ya ce, yanzu ku uku kacal aka turo ku yaƙe ni? Wannan hauka ne yasa kuke tsammanin cewa za ku iya karo da ni? Hakika yaro bai san wuta ba sai ya taɓa ta, ta ƙona shi tukuna. Ya kai Hebru, ka yi sanin cewa na yi nisa a cikin hallarar tsafi, sani na ya wuce ilimin mai gida na mahaifi Sarki Hubur. Don haka wannan kambun tsafi da ya baka ka ɗaura a hannunka ba zai maka tasirin komai ba. Domin ka gamsu da bayani na, a yanzu dan nuna maka wani. Ko da gawa faɗin haka sai Sarki Dimbazi ya buɗe dantsansa na dama, sai ga irin wannan kambun tsafi wanda Sarki Hubur ya baiwa Hebru. Nan take Sarki Dimbazu ya cire kambun ya jefa shi a cikin wani kasko mai ci da wuta. Take kambun nan ya ƙone kurmus. Sarki Dimbazu ya sake kyalkyalewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, to kaga yadda ne da irin kambun nan na hannunka ko? Don haka wannan kambun darajar su ɗaya da takardar banza a wajena. Amma idan baka yadda ba, za ka ga zahiri yanzu. Kafin na buɗe baki na ce wani abu, tuni Sarki Dimbazi ya dubi waɗannan zakakuran dakarun aljanu nasa ya ce, ku afka musu na ga iyakar jarumtakarsu. Nan take aljanun nan suka yi mana rubdugu, suka yanyame mu tamkar an jefa ɓera guda ɗaya a tsakiyar rundunar macizai dubu. Nan fa aljanun nan suka hau kanmu da sara da suka. Maharas ya tare su da ƙarfin sihirinsa yana kare harinsu, haka shi ma aljani Mara'in Labarus. Ni ko da ƙarfin dantse na kawai na tare su, amma sai aka yi mun kwaf ɗaya na zube a ƙasa sumamme, ko shurawa kirki ma ban yi ba.
Ko daƙiƙa 40 ba a yi ba, aljanin Sarki Dimbaza suka yi fata-fata da jikin aljani Mara'in Labarus. Aljani Mara'in Labarus ya faɗi ƙasa magashiyan, ko ina a jikinsa ya zama ƙofar zubar da jini ne kawai. Maharaz ya ɗan taɓuka wani abu, domin ya samu daƙiƙa kusan 380 yana fafatawa da aljanin nan, sannan suka karya ƙarfin sihirinsa, suka yi masa sara 80 a jikinsa, ya baje a ƙasa, ko shurawa sau ɗaya ma bai ba. Lokacin da na farfaɗo, idanuna suka buɗe, sai na tsinci kaina a wata fadar daban a ɗaure a jikin dirka gini. Wata irin sarƙar tsafi ce ta ɗaure ni tamau. Koya na motsa sai na ji sarƙar ta ƙara matse ni, bisa dole na haƙura na daina motsi. Bisa mamaki sai na ga abokina Maharas a ɗaure kusa da ni, yana numfashi sama-sama, idanunsa na lamshewa, kai da gani ka san cewa a kan gangaren mutuwa yake. Raunukan jikinsa guda 80 na ɗaga da jini. Shi ko aljani Mara'in Labarus babu shi ma a wajen. Al'amarin da ya tabbatar min da cewa aljani Mara'in Labarus ya mutu kenan. Ba zato ba tsammani sai na ga Sarki Dimbazu ya riƙo hannun Gimbiya Sahira, 'yar Sarki Huburu, sun taho gare ni suna ta hira da dariya cikin nishaɗi. Nan fa na cika da tsananin mamaki, na ce a zuciyata, saboda mai Sahira za ta saki jiki da babban maƙiyin ubanta, wanda a halin yanzu ya raba ta da ubanta kuma ya zamo sanadin ajalinsa? Sarki Dimbazu ya kai Gimbiya Sahira zuwa kan wata kujera ta alfarma ya zaunar da ita, sannan ya taho gare ni. Sai da ya zo dab da ni yadda muna iya jin numfashin juna, sannan ya ce da ni, ga masoyiyar can ta zama tawa. A yau zan sada ku da ita, sannan na cika alkawarina, wato na kashe ta a gaban idanunka, tunda mahaifinta ya saba ka'idata, bai ba ku kansa kun kawo min ba. Bisa mamaki sai Sarki Dimbazu ya ga na dube shi, na yi murmushi, sannan na ce, matuƙar bil'adama na numfashi a doron ƙasa a koyaushe, to baya yanke ƙauna da samun kuɓuta a cikin kowane irin bala'i. Ya kai wannan azalumin sarki maci amana, ka yi sani cewa amana ba ta barin amana ba. Lallai ƙarshen ka lalacewa, kuma har abada burinka ba zai cika ba. Idan har amana da soyayya sun kasance ababen gaskiya, lallai ba za ka samu nasara kan Gimbiya Sahira ba. Ko da jin wannan batu sai Sarki Dimbaza ya kyalkyale da dariyar mugunta ya ce, yanzu kai a tunaninka har akwai wani tsautsayi da zai sa na kasa samun nasara abin da na sa a gabana? Duk duniya fa babu sadauki mai ƙarfin damtse na, babu matsafi mai ƙarfin sihiri na. Wane ne ya isa ya ja da ni? Nan take Dimbaza ya shiga yi wa kansa kirari yana ihu da kururuwa a gabana. Yana cikin yin haka ne na lura da wani guru da ke ƙugunsa wanda ke ɗauke da layin tsafi aƙalla guda 1000. Alkyabbar da ke jikinsa ce ta rufe gurin, amma saboda yana juyi da ɗaga hannaye a gaban idona, sai idanuna suka hango wannan guru. Cikin shammaci da zafin nama na sunkuya na karo gurin nan tafka da bakina. Aiko sai ne sa'a na tafke laya guda da haƙorana na gatsa layar ta fashe. Take gurin na ya ɓace ɓat. Sai na ga sarƙar tsafin da ta ɗaure mu ni da Maharas ta ɓace ɓat ita ma. Ko da jin haka sai Hantaru ya cika da tsananin farin ciki, domin a rayuwarsa ba shi da burin da ya fiye doguwar tafiya wacce zai ratsa ta cikin dazuzzuka masu ababen haɗari kamar 'yan fashi da muggan dabbobin daji. Ba don komai ba sai domin ya jarraba iyakar juriyarsa a kan shan wahala, kuma ya ga iyakar ƙarfin dantsansa, domin sau ɗaya taɓa fita yaƙi a birnin Kisra, kuma lokacin da ya je filin yaƙin saura ƙirs ma a gama da abokan gaba. A taƙaice da Yarima Hantaru yana son ya dogon fafatawa da abokan gaba. Saboda tsananin ɗokin tafiyar da Yarima Hantaru zai yi, tun a daren ya kintsa kayansa, ya ɗora dokinsa siddi, kuma ya tanadi kayan yaƙinsa. Lokacin da ya kwanta bacci sai idanunsa suka bushe kasa bacci saboda tunanin tafiyar ta gobe. Bisa wannan dalili ne ya sa ya tashi ya tafi ɗakin mahaifiyarsa Samila. Da shigarsa cikin turakar sai ya iske ta a zaune ta yi shiru tana tunani, sai murmushi take yi kamar wadda take magana da wani. Har Hantar ya zauna kusa da ita, bata san ya shigo ba, Sai da ya dafa hannunta sannan ta firgigit kamar wacce ta farka daga bacci. Hantar ya dubi Samilat cikin mamaki ya ce, "Ya ke ummina, tunanin me kike yi haka wanda ya hana ki kwanciya ki bacci?" Sa'ad da Samila ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi sannan ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa tsananin murna ce ta hana ni kwanciya ne bacci, saboda ina farin ciki zan je na ga kakana wanda ya haifi ubana, Boka Sulbaini ibn Hukash. Ka yi sani cewa hannun Sulbaini na girma har ne wayo, daga baya da za a yi min aure aka raba ni da shi. A ranar da za mu rabu ni da shi mun sha kuka tamkar ranmu zai fita saboda sabo da juna. Rabona da shi yau shekara 16 kenan. Na san cewa yanzu ya ƙara tsufa ainihin. Burina shine na sake saduwa da shi kafin rai halinsa." Ko da Samila ta zo na azancanta sai hawaye ya zubo mata. Take Hantaru ya ji tausayinta ya kama shi har shi ma ƙwalla ta zo masa. Hantaru ya rungume Samila yana mai cewa, "Ya ke ummina, ki kwantar da hankalinki domin na ji a jikina cewa wannan kakana kina nan a raye, kuma tabbas za mu je mu riske shi." Tsawon 'yan da ke duk su biyun suka yi shiru ba su ce ƙala ba. Daga can sai Yarima ya janye jikinsa daga jikin nata suka dubi juna ya ce, "Yake ummina, shin ba kya bani labarin yadda rayuwar mutanen birnin ku take ba?" Lokacin da Samila ta ji wannan tambaya sai ta murmushi sannan ta gyara zama ta ce, "Mafi akasarin mutanen garinmu mafarauta ne da makera. Mahaifina shine sarkin makera kuma shine galadiman sarkinmu, ana kiransa da suna Shirem ibn Alkas. Tsakanin zuri'ar ta makera da ta mafarauta babu kyakkyawar fahimta ko zumunci mai ƙarfi domin babu auratayya mai yawa. Babu abin da ya fi burge ni a garinmu face wata al'ada da aka saba yi a duk ƙarshen shekara. Al'ada ita ce akan zaɓo budurwar da tafi dukkan 'yan matan garin kyau a sa gasar neman aurenta a tsakanin jaruman samari masu ji da sadaukantaka. Yanayin gasar shine za a saki barewa a daji a kasa tsere, duk saurayin da ya fi kowa gudu ya kamo barewar shi zai auri wannan kyakkyawar budurwa. A lokacin da ake tseren gudun an yadda samarin su rinka bangaje juna, duk wanda ya faɗi ƙasa ya fita daga cikin gasar kenan. Gaba ɗaya mutanen garin banda alƙalan gasar suna hawa kan wani dogon tsauni ne su tsaitsaya don hango abin da ke faruwa. Su ku alƙalan gasar suna bin mahayan ne. Lokacin da Samila ta zo na azancenta sai Yarima Hantar ya ji soyayyar birnin Darul Habul ta shiga zuciyarsa domin ya fuskanci can ne wajen da ya dace da yanayin rayuwarsa, don haka sai sake cika da tsananin farin ciki. Yadda Yarima ya ga rana haka ya ga dare, wato har gari ya waye bai rintsa ba. Aikuwa da sassafe ya tashi tun kafin alfijir ya keto, ya yi wanka ya sanya tufafinsa. Yana gama kintsawa kuyanga ta kawo masa abincin kalaci, amma yana yin loma ɗaya sai ji ya ƙoshi, don haka sai ya miƙe ya bar abincin ya tafi zuwa ɗakin Samila. Yana zuwa ya iske ta, tuni ita ma ta gama shiryawa, shi take jira kawai. Nan take kuyangi suka fito da kayakin Samilat har da guzurin da za ta tafi da shi da tsaraba. Duk wani abu da ke faruwa Zarifa ba ta sani ba, sai a lokacin da sarki ya fito daga cikin turakarsa ya riski Samilat da Yarima Hantar tsaye a cikin harabar gidan. Kawai sai Zarifa ta hango sarki Usaidu yana ban kwana da su Samilat har yana rungume Yarima yana zubar da hawaye. A gigice Zarifa ta fito da gudu ta taho gare su ta kama hannun Yarima ta riƙe tana mai cewa, "Ya kai ɗana, ina za ku tafi amma baka gaya min ba?" Yarima ya dubi Zarifa a wulaƙance ce, "Za mu tafi garin kakannina ni da mahaifiyata." Ko da jin haka sai Zarifa ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, bata san sa'a da ta kama surutai ba tana mai cewa, "Ai bai kamata ku tafi yanzu ba, zai fi kyau ku bari a yi muku shiri na musamman." Yarima Hantar ya ce, "Ai babu abin da zai hana mu yin wannan tafiya a yau, sai dai fitar ruhi daga cikin gangan jikinmu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hantar ya kama hannun Samila ya ja ta suka tafi. Barori na biye da su riƙe da kaya niki-niki. Ko da ganin haka sai Zarifa ta sulale ta fice daga cikin gidan sarautar nan ba tare da an sani ba. Cikin hanzari Zarifa ta samu doki ta hau ta ruga zuwa gidan Boka Ardusa domin ta sanar da shi halin da ake ciki, ya san matakin da zai ɗauka kada asirinsa ya tono.
Boka Ardusa na zaune shi kaɗai a cikin harabar gidansa, ya zuba waɗansu alƙalman sihiri a gabansa yana nazari. Sai kawai ya ga Zarifa ta shigo da gudu a gigice har tana tuntuɓe za ta faɗi. Ko da ta iso gabansa sai ta zube ƙasa tana haki, kuma ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai kawai Boka Ardusa ya ɗaga mata hannu yana mai yi mata nuni ta shiru. Bisa dole Zarifa ta shiru bata ce komai ba, kuma ta ƙura masa idanu har sai da ya gama 'yan tsibbace-tsibbacensa. Boka Ardusa ya juyo ya dubi Zarifa ya ce, ai na san abin da ke tafa da ke, kuma tun ajiya na san da batun tafiya amarya Samilat da ɗan Yarima. Ki kwantar da hankalinki tamkar tsimma a randa, domin babu abin da zai faru. Na tabbatar muke da cewa muddin ina numfashi a doron ƙasa har abada asirinmu ba zai toni ba. Ki saki ranki, ki je ki ta bacci har da mai share, da sannu burinmu zai cika, ɗan mai zamo sarkin Kisra. Ko da jin wannan batu sai Zarifa ta kyalkyale da dariya, can kuma sai ta haɗe fuska ta yi shiru kamar tana nazari. Boka Ardo sai ya dube ta cikin damuwa ya ce, tunanin me kuma kike yi alhalin na gaya miki cewa babu abin da zai faru? Zarifa ta ajiye zuciya ta ce, ni abin da nake tsoro shine kada Yarima ya zamansa a can birnin Darul Habul ya ki dawowa nan gida. Abu na biyu, ni fa yanzu na shiga matsananciyar damuwa saboda ɗana Yarima bai san cewa ni ce mahaifiyarsa ta gaskiya ba. Shin kana tsammanin cewa nan gaba zai karɓe ni a matsayin uwa? Boka Ardusa ya ce, ƙwarai kuwa, kuma sai ya ƙaunace mu fiye da komai a rayuwarsa, ne muke alƙawarin hakan. Ke dai ki ci gaba da yin haƙuri, al'amarin ne na lokaci. Idan muka ce za mu yi wa lamarin gaggawa, to fa burinmu ba zai cika ba. Haka dai Boka Ardusa ya yi ta lallamin Zarifa har hankalinta ya kwanta, suka aikata cin amanar da suka saba, sannan ta tafi. Al'amarin Samila da Yarima Hantar kuwa, bayan sun fita ƙofar gari bisa dawakai biyu da raƙuma biyu masu ɗauke da guzurinsu, sai suka kama hanya suka yi ta tafiya suka nausa cikin daji ba tare da fargaba komai ba. Su kwana nan su tashi can, sai da suka shafe kwana 7 sannan suka fita daga yankin birnin Darul Mahbur suka shiga yankin birnin Darul Hubur. Da shiga su cikin dajin farko wanda ake kira Shudus, sai Samila ta jalin zamun dokin ta tsaya, shi ma Hantaru sai tsaye da nasa dokin da kuma raƙumansa. Samila ta kasa kunnuwanta bata ji motsin komai ba, sai ta yi wa Yarima Hantar magana cikin raɗa ta ce, akwai muguwan 'yan fashi a cikin wannan daji, kuma sun iya ɗana mugayen tarkuna, sai mun kula da kyau. Ko da jin wannan batu sai Yarima Hantaru ya yi wa Samila nuni da ta sauka da kan dokinta, yana da dabara. Ba tare da wata gardama ba kuwa Samila ta sauko ƙasa, shi ma sai ya sauka daga kan nasa dokin, kawai sai ya saki dokin nasa ya gaba. Ko da dokin ya tafiya kamar ta taku 30, sai kawai ya zurma cikin wani wawa keken rami mai zurfin gaske. Sai ga waɗansu samudawan 'yan fashi suna roguwa daga cikin maɓoya suna zuwa bakin ramin suna tsayawa. Adadin 'yan fashin ya haura 300, dukkaninsu sun kasance ƙarti majiya ƙarfi kuma suna ɗauke da muggan makaman yaƙi, duk sun shafe fuskokinsu da baƙin shuni, sun yi muni bakin gai. Bayan 'yan fashin sun gama yi wa wawa keken ramin nan ƙawanya, sai suka fuskanci cewa yau fa karensu bai kama zomo ba, domin doki ne kawai ya faɗa cikin tarkonsu, babu mahayi a kan dokin kuma babu dukiya ko da ta ƙwayar zarra. Cikin tsananin fushi shugaban 'yan fashin ya dubi sauran dakarun ya daka musu tsawa ya ce, tsayuwar me kuke ne? Maza ku ba zama neman mai wannan dokin. Kafin ya gama rufe bakinsa tuni sun tarwatse sun rarraba cikin daji. Ashe duk abin da ke faruwa Hantar da Samilat na laɓa can baya cikin duhuwa suna hangowa. Ko da Hantar ya ga 'yan fashin nan sun rarrabu suna farautar su, sai ce da Samilat ta daɗa ɓuya a cikin wannan duhuwa, shi kuma sai kama wata doguwar bishiya ya kama hawa samanta tamkar ƙadangare na hawa bango. Kafin ƙiftawa ido ya isa can ƙarshen bishiyar nan. Hantar ya lamu a cikin ganyayen bishiyar, duk ɗan fashin da ya zo dab da inda Samilat ke ɓoye sai ya duro ta bayansa ya masa mangara ɗaya ya faɗi ƙasa somammai, sannan ya kwashe makamansa na yaƙi ya sama da su zuwa kan bishiya ya ajiye. A haka sai da ya sumar da aƙalla mutum 50. Ko da ya ga za su gano inda Samilat ke ɓoye, sai ya sauko ƙasa ya ɗauke ta daga wajen, suka ruga zuwa inda wannan wawa keken rami yake wanda dokin sai faɗa ciki. Ohoho!
Mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan take Hantaru ya zira hannayensa biyu ya cicciɓo dokin nan nasa ya fito da shi daga ramin kamar mutum ya ɗauki ɗan akuya. Kafin Hantar ya juya ya ɗora Samilat a kan dokinsa shi ma ya hau, sai ga 'yan fashin sun yi musu ƙawanya kimanin su 300 da ɗoriya. Tuni shugaban 'yan fashin ya ɗora wata wuƙa mai tsananin kaifi a kan wuyan Samilat yana murmushi. Cikin firgici Hantar ya dube shi ya ce, ku kwashi duk abin da kuke so daga dukiyarmu, amma ina mai gargaɗinku da kada ku kuskura ku taɓa lafiyar mahaifiyata. Ko da jin haka sai shugaban 'yan fashin ya haɗe rai ya ce, aiko sai mun ɗauki fansar 'yan uwanmu da kasu marka kwashe musu makamai. Yanzu zan kashe mahaifiyar taka, sannan kai ma mai maka kisan gilla mu kwashe dukiyar ta. Kafin Hantar ya buɗe baki ya ƙara cewa wani abu, tuni shugaban 'yan fashin nan ya dadara wuƙarsa akan wuyan Samila. Bisa mamaki sai ji kamar akan dutse ya dadara, babu abin da ya faru. Cikin zafin nama Hantaru ya zare wata wuƙa a jikinsa ya cillata ta ciki a goshin shugaban 'yan fashin ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai sauran 'yan fashin nan suka zaburo suka afka Hantar gaba ɗayansu suna masu kai masa sara da suka ta ko'ina. Kaico, inda 'yan fashin nan sun san abin da zai biyo baya da dukkaninsu sun nemi gudun tsira. Ko da suka yi wa Hantar rubdugu sai wuf ya kama kafa ɗaya daga cikinsu ya mai da shi makamansa kuma garkuwarsa. Wato ya rinka tare sara da shi kuma yana mai da martani da shi. Nan da nan suka daddatsa jikin ɗan uwan nasu ya fata-fata da jini. Duk wanda Hantar ya maka ɗan uwan nasu sai kaga ya zube ƙasa sumamme ko matacce. Nan fa aka rasa mutum ɗaya daga cikinsu wanda zai iya koda lakuta jikin Hantaru saboda tsananin zafin namansa da ƙarfin bugunsa. Kafin cikar daƙiƙa 200 duk ya bazar da su a ƙasa babu ɗaya tsaye. A sannan ne dubi Samila cikin matuƙar mamaki ya ce, ya ke ummina, yaya aka yi wuƙa ta kasa yanka ke? Samila ta murmushi ta ce, shin ka manta ne cewa ubana sarkin maƙera ne? Ai babu wani ƙarfe da zai iya huda jikina ko ya yanka shi. Kai ma kanka ƙarfe ba zai ci ka ba saboda ka sha a nono. Shin ka taɓa jarraba ƙarfe a jikinka? Hantar ya ce a'a, amma bari na jarraba yanzu na gani. Nan take Hantar ya zare takobinsa ya yanki dantsan hannunsa, ai sai ga ko ƙwarzanewa bai ba. Kawai sai murmushi ya ce, madalla da kakannina masu gadon alfahari. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka hau da kansu suka ci gaba da tafiya suna masu kaɗa raƙumansu zuwa gaba, suka bar 'yan fashin zuba a ƙasa, wasu a mace wasu a sume. Su Hantar suka ci gaba da tafiya har tsawon kwana 11 ba su sake haɗuwa da wani mugun abu ba. Da tsakar ranar kwana na 11 ne suka shigo cikin wani baƙin daji mai ban tsoro, domin babu komai a cikinsa sai dogayen bishiyoyi, manya-manyan duwatsu da tsaunuka, sai kuma kwazazzabai marasa daɗin bi irin waɗanda ba wuya mutum ya zame ya faɗa cikin ruwa. Da shigarsu cikin dajin sai Hantar ya ji bai aminta da dajin nan ba, ya ayyana a ransa cewa lalle ba za a rasa waɗansu mugayen halittu ba a cikinsa. Ko da gama ayyana hakan sai zare takobinsa ya ce da Samila ta dawo kan nasa dokin ta zauna a gabansa. Samila ba ta gardama ba kuwa sai ta yadda ya umarce ta. Faruwa hakan ke da wuya sai suka ga waɗansu irin manya-manyan gwaggon biri suna fitowa daga cikin kogunan dutse ta ko'ina, suka ci gaba da ɓullowa kamar ba za su kare ba. Ko daga nan birarrukan sai hankalin Samila da na Hantar ya gunzuma, domin ba su taɓa ganin birrai masu girma da muninsu ba, kuma ko ba komai sarkin yawa ai ya fi sarkin ƙarfi. Hantar ya ƙara ƙanƙame takobinsa da kyau ya ayyana a ransa cewa yau fa komai rintsi da tsanani ba zai bari a taɓa lafiyar mahaifiyarsa ba. A daidai wannan lokaci ne Samila ta ji nadama ta zo mata bisa yin wannan tafiya zuwa birnin iyayenta. Nan take ta tuno da maganar mijinta Sarki Kwasaidu a lokacin da yake gaya mata haɗarorin da ke cikin dazuzzukan kan hanya. Ya ke matata, ke sani cewa ba laifi ba ne ki kai wannan ziyara, to amma ina jin tsoron dazuzzukan nan da ke kan hanya kafin a isa birnin ku. Ni kaina sau ɗaya na bi wannan hanya, wato lokacin da na je na auro ki. Lokacin da zan je sai da aka yi gagarumin shiri aka ɗebi dakaru da yawa, kuma sai da Boka Ardusa ya yi min rakiya don tabbatar da tsaro. Ko da yin wannan tunani sai kwalla ta cika mata idanu.
Sannan a hankali birrika suka ci gaba da matsowa suna yi wa dawakansu Hantaru da raƙumansu ƙawanya. Su kansu dawakan da raƙuma sai da suka firgice suka kama ruri da haniniya bisa ganin birrikan nan. Shi ko Hantaru ko gezo bai yi ba, ya ci gaba da riƙe linzamin dokinsa da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma na riƙe da takobi. Waɗannan birrikan sun fi shekara 40 a cikin wannan daji suna tare mutane suna kama su. Idan maza suka kama, take suke kashe su, in kuma mata ne sai su tafi da su zuwa cikin gidajensu da ke can kogon duwatsu su ta lalata da su. Ko da birrikan suka tasan Hantaru, sai zabar dokinsa shi ma ya kansu yana sara, kuma yana bangaje su da kafa suna zubewa ƙasa. Bisa mamaki sai Hantar ya ga ai takobin ba ta tasiri a jikinsu, a duk sa'ad da ya sare su sai ji kamar dutse yake sara. Nan fa birrikan suka fara ƙoƙarin su halaka shi su ɗauke Samila, amma sai zame musu alaƙaƙai domin ya gagara su caka masa faratan hannunsu, kuma sun kasa fusgo shi ƙasa. Yayin da Hantar ya gane nufin birrikan nan kuma ya san cewa takobinsa ba ta da wani amfani, sai zuciyarsa ta harzuka ya jifa da takobin. Cikin zafin nama ya goya Samilat a bayansa ya ɗaure ta tamau da mayafinta, sannan ya duro daga kan doki aka ci gaba da gumurzu. Duk inda Hantar ya kai duka sai dai kaga birrikan na zubi a ƙasa. Duk yawan nasu sai zamo na banza domin sun kasa samun nasara akan Hantaru. Babban abin da ya tayarwa da Hantar hankali shine da zarar ya zubar da birrikan nan ƙasa sai ga sun miƙe zumbur sun sake afka masa suna masu kai masa cizo da ya kushe. Suka birrikan sun yi matuƙar mamaki domin ba su taɓa haɗuwa da shaiɗanin mutum kamar Hantar, domin idan ma suka karci jikinsa ko ƙwarzanewa baya yi, sannan gashi da mugun zafin nama baya bari su samu damar illata shi. Haka dai aka ci gaba da wannan fafatawa har zuwa tsawon sa'a guda, shi bai nakasta su ba kuma bai kashe ko da ɗaya daga cikinsu ba, su ma ba su hallaka shi ba. Tuni Samila ta cika da tsananin mamaki bisa ganin irin jarumtakar Hantaru, domin ba ta taɓa tsammanin ya kai hakan ba. Babu abin da ya bata mamaki face da birrukan wato suka kasa kai shi ƙasa. Wani lokacin har dandazo suke yi a waje guda su rugo da gudu zuwa kan Hantaru domin su turmushe shi, amma sai ta ga ya tokare su da hannu ɗaya watsar da su tamkar takardu ya watsar. Idan ku suka hau kan bishiyoyi suka faɗo kansa ta sama suka lulluɓe shi da yakushi, idan ya taso sama sai kaga duk sun tarwatse a saman kamar an cilla su daga cikin baka. Lokacin da Hantar ya ga cewa wankin hula zai kai shi dare, sai zuciyarsa ta ƙara harzuka. Nan da nan ya sauya shawara abin da ya kamata yi. Kawai sai ya rinka kama hannayensu da ƙafafunsu yana cizgewa da ƙarfin tsiya, sai dai kaga jini na tsartuwa da feshi. Birrikan nan suka rinka kururuwa suna zubewa ƙasa a mace. Ohoho, maza maganin maza. Hakika a wannan lokaci birrikan sun ga bala'i da masifa, domin Hantar ya buɗe kasuwar cinikin rayukansu ne. Kafin su ankara tuni ya kashe sama da guda 5,000 daga cikinsu. Sai da ta kai cewa birrikan sun fara ja da baya da kansu. Kai da suka ga abin ya shallake tunaninsu sai suka ruga gaba ɗayansu ya zuwa cikin wani ƙaton kogon dutse mai duhun gaske, suka bar gawakin 'yan uwansu a wajen. Ko daga nan haka sai Hantaru ya yunkura da nufin ya bi su zuwa cikin kogon nan, amma sai Samilat ta gargaɗe shi ta ce, kada ka bi su cikin kogon domin kowa a gidansa sarki ne, ka ƙyale su kawai mu ci gaba da tafiyar mu, ai ba za su sake biyo mu ba domin sun tsaga ba su ga jini ba. Hantar ya kwafa sannan ya ce, kash ya ummi, na so ki ƙyale ni na ci gaba da yaƙi da birrikan nan har sai na ga babu ɗaya da zai rage mai numfashi a cikinsu. Samila ta murmushi ta ce, na gaishe ka ɗana, hakika ina farin ciki da samunka, domin a yau ne na san cewa ina da namijin duniya kuma jarumin jarumai. Antar ya murmushe ce, ai dukkan godiya ta tabbata a gare ki da kika zamo uwata, na sha nonanki ya zame min garkuwa a gare ni. Hakika dole ne alfahari da zuri'arki, domin na ganin cewa sadaukantakar nan tawa a wajensu na gado ta. Samila ta sake murmushi ta ce, tabbas mahaifina gawartaccen jarumi ne na gaske mai tarwatsa maza, ina ganin cewa shi ka gado kuma gashi har ma kafi jarumtakar. Rufe bakin Samila ke da wuya Sai suka jiyo sautin takun sawo daga cikin kogon dutsen nan wanda birirrikan nan suka shige, tamkar sawun giwa. Da hanzari Hantar da Samila suka waiga suka dubi ƙofar kogon. Nan take Hantar ya yi arba da abin da ya razana shi, ya yi matuƙar firgita su gaba ɗaya, domin ba san sa'ad da suka fara tsima ba. Ba wani abu suka gani ba sai wani narkeken gwaggon biri wanda girmansa ya ninka na dukkan waɗannan birirrikan sau biyar. Zankalele ne sosai tamkar fatalwa. Curin ƙwanjinsa ɗaya ya kai buhun alkama. Narkeken gwaggon birin nan ya darfafo inda Hantar da Samilat ke tsaye, yana tafe yana nishi da gurnani. Takun tafiyar tasa na haddasa ƙaramar girgizar ƙasa ne. Ko da ganin haka sai Samilat ta ƙara ruɗewa, ta kama hannun Hantaru tana ja tana cewa, "Zo mu gudu ya kai ɗana, tabbas ba za ka iya da wannan birin ba." Hantar ya cije ya tsaya cak a inda yake, sannan ya dubi Samila da ce, "Haba ummina, ai faɗuwar gaba asarar namiji ce. Ke dai ki ja da baya gefe ɗaya ki zuba ido ki ga abin da zai faru. Albarkacin iyayenki sai na ga bayansa." A ruɗe Samilat ta ruga can gaba ta ɓuya a bayan wata bishiya tana leƙe. Sauran birarrukan nan ku duk sai suka hau kan duwatsu suka tsaya, suka zuba idanu domin su ga abin da zai faru tsakanin Hantaru da shugabansu. A sannan ne Hantaru ya gane cewa wannan narkeken biri shine shugaban birarrukan nan, kuma yaransa ne suka je suka kirawo shi. A fusace shugaban birarrukan nan ya kan Hantaru a lokacin da sauran yaran nasu suka fara wani irin gurnani suna doka kafafuwansu akan dutse. Ga dukkan alamu dai kirare suke wa shugaban nasu suna zuga shi. Kawai sai Hantar ya dunkule 'yan yatsunsa ya gyara tsayuwa. Ko da narkeken birin nan ya zo kan Hantar ya tsaya, sai Hantar ya zamo ɗan mitsitsi tamkar kyanwa a gaban kura. Birin ya sunkuyo da kansa ƙasa ya yi wa Hantar kallon tsaf. Cikin shammata ya gabza Hantar naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Hantar ya yi sama ya mako a jikin wani dutse, kuma jini ya tsartuwa daga bakinsa har haƙorinsa guda ɗaya na tsakiya ya faɗo ƙasa. A galabaice Hantar ya miƙe tsaye. Ko da ya shafa bakinsa ya ga jini kuma ya ga haƙorinsa guda a ƙasa, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa. Kawai sai sun ya ɗauki haƙorin nasa wanda ya faɗo ya ƙulle shi a jikin rigarsa. Gama yin hakan ke da wuya sai birirrikan suka hau ihu suna shewa suna yi wa shugabansu jinjina bisa nasarar da suka ga ya samu akan Hantar. Al'amarin da ya ƙara fusata Hantar kenan. Ita kusa Samila tuna hankalinta ya dugun zama aina, ta fara kuka saboda ganin yadda birin ya yi wa Hantar naushi ɗaya ya cire masa haƙuri, kuma gashi ya galabaita da shi. Ba zato ba tsammani sai Samila ta hango Hantaru ya ruga da gudu zuwa inda narkeken birin yake. Da ya sassa gabansa sai birin ya sake kawo masa wawan naushi. Hantar ya sunkuya, hannun nan ya share iska. Kafin birin ya ƙara kai masa wani naushi, sai Hantar ya gabza masa wawan naushi a ƙasan cibiyarsa. Kawai sai aka ga birin ya kame tamkar an zare dukkan lakar jikinsa. Daga can kuma sai ya sulale ƙasa tamkar giwa ta faɗi, ko shurawa bai sake ba. Hantar ya ɗaga kai sama ya dubi sauran birirrika ya kwarara ihu. Nan take suka tarwatse suka kama gudu suna fantsamawa cikin daji a firgice ba tare da sanin inda ya kamata su tsaya ba. Kaico, ka ji manya maganin dabbobin dawa. In ban da wuya ta kai wuya, ya za a yi waɗannan mugayen birirrika su guje bil'adama guda ɗaya cal? Bayan birarrukan sun gudu babu sauran ɗaya daga cikinsu, sai Samila ta fito daga bayan bishiyar da take ɓoye, ta rugo wajen Hantaru ta rungume shi cikin farin ciki tana mai cewa, "Madalla da ɗana namijin duniya, hakika yau kayi bajinta wacce har abada ba zan taɓa mancewa da ita ba." Nan take Samila ta ɗauki takobin Hantaru ta sare kan wannan narkeken biri, ta ɗauki kan ta tsire shi a jikin ice ta ajiye a gefe ɗaya. Ko daga nan haka sai Hantar ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Ya ke ummina, me zaki da wannan birin?" Samila ta murmushi ta ce, "Ai da shi zan tafi, kuma zan yi ta ajiyar kokon kan wannan biri iya rayuwata."
Domin abin tarihi ne wanda har abada bai kamata a manta da shi ba. Ya ɗana, ka sani cewa ka yi gagarumar bajinta wajen kashe wannan birin. Hantar ya mai da wani martani na murmushi, sannan ya ce, "Madalla da ummina mai yi min jinjina game da ƙarfafa min gwiwa." Nan dai Hantar da Samilat suka yada zango a nan, suka kunna wuta suna jin ɗumi saboda sanyin da ke kaɗawa. Lokacin da dare ya fara, sai Hantar ya kafa tanti. Samila ta shiga ciki ta kwanta, shi kuma ya kama yin gadinta. Sai da asuba ta yi sannan suka yi sauyi, shi ya shiga tantin ya kwanta, ita kuma ta gadinsa. Samila bata tashi Hantar ba daga barci har sai da rana ta take, domin ta san cewa akwai bacci a kansa. Yana tashi kuwa ya shiga cikin wata ƙorama ya yi wanka, sannan ya dawo ya shiga tantin ya sauya tufafi ya fito suka yi kalaci. Daga nan suka yi shiri suka kaɗa raƙumansu suka yi gaba. Su Hantar suka ci gaba da ratsa dazuzzuka iri-iri har tsawon waɗansu kwanaki 14 ba tare da sun sake gamo da komai ba. Kusan kullum sai Hantaru ya farautar dabbobin daji da tsuntsaye waɗanda suke gasawa su ci kuma su yi guzuri. A ranar kwana na 15 ne suka iso cikin wani daji mai girman gaske da fili fetal, babu bishiya da duwatsu, sai ƙananan ciyayi da manyan tsaunuka. Abin da ya fara ɗaukar hankalin Hantar shi gaba ɗaya harabar dajin komai tsaf-tsaf, babu ƙazanta a ko'ina, sannan kuma wata irin iska mai daɗin ni'ima na kaɗawa. Ko daga nan wannan wuri sai murna ta kama Hantaru, ya yunkura zai sauko daga kan dokinsa carab, sai Samila ta riƙo hannunsa ta ce, "Kada ka sauko ya kai ɗana, wannan daji ba za a rasa aljanu a cikinsa ba. Duk da na san cewa ba za su iya hallaka ka ba, amma ina tsoron kada su wahalar da kai." Hantar ya murmushi ce, "Ya ke ummina, ina son ki sani cewa wahala ga ɗa namiji ibada ce, haka kuma tsoro tsanani ne na halaka da rashi." Ko da gama faɗin haka sai Hantaru ya sauko daga kan dokinsa, ya zare takobinsa, ya riƙe linzamin dokin ya wuce gaba. Ita kusa Samila ta bin shi a baya a hankali tana waige-waige. Kwatsam sai Hantaru ya ga wani ƙaton lambu a gabansa wanda ke cike da 'ya'yan itatuwa iri-iri kamar su tuffa, inibi, fasa dabar da dai sauransu. Hantar ya dubi 'ya'yan itatuwan nan da kyau, ya ga gaba ɗayan su nunannu ne, babu guda ɗaya ɗanye ko ruɓaɓɓe. Kawai sai sha jinin jikinsa ya fahimci cewa lallai akwai aljanu a cikin al'amarin. Ba zato ba tsammani kuma sai ga wata yarinya budurwa kwance akan wata shimfiɗa mai laushi tana cin tuffa, fuskar ta cike da annuri. A iya rayuwa Hantaru bai taɓa ganin mace mai kyanta ba, amma abin takaici ko da ya dubi ƙafafunta sai ya ga ashe dungulmi ne, ma'ana babu yatsu a ƙafar sai kofato. Ko da kyakkyawar budurwa ta duba Hantaru sai kawai da fuska ya wuce ta gabanta abinsa, ya je tsinki tuffa guda ɗaya kamace. Al'amarin da ya baiwa budurwan nan mamaki kenan, ta bi shi da kallo cikin takaici da fushi. Ita kusa Milat sai ta ki shiga cikin lambun, ta tsaya daga waje. Ko da kyakkyawar budurwar ta dubi Samilat, sai Samilat ta yi mata murmushi, ita ma sai ta mata. Shi kwantar da ya gama cinye tuffar sai kai hannu da nufin ya tsinko wata tuffar, kawai sai ya ji an riƙe hannunsa. Tsilim ya ganta a gabansa, ba wata bace wannan budurwa da ke kwance, ita ce ta zo gaban nasa. Budurwar ta dube shi cikin fushi ta ce, "Haba bil adama, ka shigo lambu babu sallama a matsayinka na bako, ka tsinki tuffata ka cinye, ne maka alkunya, kuma sai ka ce za ka sake tsinka a karo na biyu. Kana ina a lokacin da na sha wahalar yin lambun nan?" Sa'ad da Hantar ya ji wannan tambaya sai ya ji kunya ta kama shi, domin ya san cewa bai yi ɗa'a ba kuma bai nuna shi ɗa ne mai tarbiyya ba. Cikin sanyin murya Hantar ya dubi budurwa ya ce, "Ki gafarce ni ya ke wannan ma'abociyar kyawu, hakika na yi kuskure kuma na yi nadamar abin da na aikata, amma ki sani cewa kayan marmarin da ke cikin lambun nan suna da ɗaukar ido da ban sha'awa, babu yadda za a yi mutum ya gani bai yi sha'awa ba." Budurwar ta bushe da dariya, sannan ta murtuke fuska ta ce, "Hakika ku dai bil adama da rashin haƙuri kuke, kawai daga ganin abu a daji ba naka ba sai ka ɗauka ka ce."
To ka sani cewa ka ci wa kanka bala'i da masifa, domin abu ne mawuyaci ka tsira da rayuwarka. Ina mai maka albishar da cewa ka faɗo cikin tarkon uwar mayu ta aljanu. Ko daga mafaɗin haka sai budurwar ta rikide ta zama wata tsohuwar mummunar aljana yankwananniya mara kyan gani da matuƙar ban tsoro, wacce idan mutum ya arba da ita zai iya zaucewa nan take kuma ya rasa rayuwarsa. Hantar ya rinkura da nufin ya zare takobinsa ya kai mata sara, sai kawai ji cikinsa ya murɗa ya kama ciwo. Kafin daƙiƙa 2 ya fara wani irin farin kumallo, nan take yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Ko da Sabila ta ga abin da ya faru ga Hantaru sai ta rusa ihu, ita ma ta sulale ƙasa sumamme. Lokacin da Samila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a cikin wani irin gida, kuma an ɗaure ta tamo da wata murtukekkiyar sarƙa ta ƙarfe a jikin dirka gini. Shi dai wannan gida an gina shi ne da zallan duwatsun wuta, kuma babu komai a cikin gidan face wata ƙatuwar tukuba wacce aka haɗa gumaguman itatuwa a kanta suna ta ci da wuta. A saman wutar an ɗora wani gadon ƙarfe, wutar ta gasa shi sosai ya yi jawo. Shi dai wannan gida girmansa ya wuce misali, domin sa'ad da Samilat ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta ga ba ta iya hango ƙarshen kowace kusurwa. Nan take Samilat ta ji tsoro ya shige ta gaba ɗaya jikinta sai kama karkarwa. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine wannan mummunan aljana da ta kama ɗanta Hantaru. Kwatsam sai Samila ta juyo hayaniya daga can ɓangaren yammacin gidan. Sannan a hankali sautin hayaniyar ya rinka ƙaruwa yana cika dodon kunne. Daga can sai ga dandazon waɗansu yaran aljanu sama da su miliyan 40 sun taho da gudu sahu-sahu suna murna da tsalle. A tsakiyar su wannan mummunan aljana ce ta ɗauko Hantar a hannunta tamkar ta ɗauko ɗan jariri. Su duka suka tunkaro inda wannan tukubar wuta take. Ko daga nan haka sai Samila ta fahimci cewa akan wannan gadon wuta aljana za ta ɗora Hantaru ta gasa shi. Samila ta hau kurma ihu tana kuka, tana roƙon aljanar akan kada ta ƙona mata ɗa. Aljanar ba ta dubi Samila ba sai daga suka iso dab da tukubar wutar, sannan ta tsaya cak ta dube ta, ta kyalkyale da dariya ta ce, ya ke wannan bil'adama, ki sani cewa idan ban gasa wannan ɗanaki ba na baiwa ‘'ya'yana sun ci, duk mutuwa za su yi a yau, domin ku ba sa iya haura kwana 40 a raye ba tare da sun ci naman bil'adama ba. Kin ga kuɗa bai faɗa ba, dole ne na cici rayuwar ‘'ya'yana akan ɗanki guda ɗaya jal, ba zan bari ‘'ya'yana su guda miliyan 40 su halaka ba. Ko da jan haka sai Samila ta sake fashewa da matsanancin kuka. Aljanna ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ta ce, ai gara ki sha kukanki ki more kafin na dawo kanki, domin idan na gasa shi to ke kuma zan dawo kanki in gasa ki, ni kaɗai zan yi walima da ke, saboda ‘'ya'yana ba sa cin naman mace sai na maza. Cikin tsananin fushi Samila ta dubi aljanna ta ce, tir da ke ya wannan la'ananniyar mayya, inda a ce ɗana a cikin hayyacinsa yake ɗakin rena kanki, domin baki saki masa komai ba, kuma sai ya halaka ki gaba ɗaya, ya halaka duk 'ya'yan nan naki. Sa'ad da aljanna ta ji haka sai ta bushe da dariya a lokaci guda kuma ta tsuke baki, sannan ta daka Samila tsawa ta ce, ke bil adama, rufe min baki, ki sani cewa a gaban sarauniyar mayin aljanun duniya kike, ni ce dodon mutane da aljanu, babu wani mahaluki da ya isa ya iya halaka ni. Sa'ar ki ɗaya mijina baya na ya tafi farautar bil adama, da yanzu ke ma da mun gama da ke, amma dole ne na haƙura sai ya dawo, domin akwai yajin da zai taho mana da shi wanda nake jin daɗin cin naman bil adama da shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai uwar mayu ta yunkura za ta ɗora Hantaru a kan gadon wuta. Ba zato ba tsammani sai suka ga Hantar ya miƙe zumbur ya daka tsalle sama daga kan tafin hannunta kafin ya ta kai masa taffa ya mata wawan naushi a ido. Take hannun nasa ya burma cikin kwarmin idanun nata ya sai ciki. Ko da ya zaro hannun nasa sai ga ƙwayar idon ta faɗo ƙasa tim.
Girmanta ya kai na ƙwan jimina. Nan fa jini ya kama shi tata. Uwar mayu ta kama kururuwa tana katantanwa saboda ta ruɗe ta fita hayyacinta sakamakon zogi da raɗaɗin da take ji a cikin kurmin idon nan nata. Yayin da 'ya'yan uwar mayu suka ga abin da ya faru da mahaifiyarsu, sai suka yi ta akan Hantaru da nufin sayayya gashi su cinye ɗanye. Abin da ba sani ba shine sun fa game da gabansu. Nan fa Hantar ya rinka cafkar wuyansu yana gwara kawunansu, sai dai ka ji kawuna na fashewa tos tos kamar ana rotsa kankana a kan dutse. Sai dai ka ga ƙwaƙwalwa na yawo a sama tana zubowa ƙasa kamar ana ruwan dusa ƙanƙara. Nan fa kafin a jima Hantaru ya kashe sama da guda 100,000. A daidai wannan lokaci ne uwar mayu ta dawo cikin hayyacinta. Ko da ta ga mummunar ɓarnar da Hantar ya yi mata, sai ta fusata ainin, ta rintuma sabon ihu kuma ta fashe da kukan bakin ciki. Shi kansa Hantar sai da ya razana sakamakon jin sabon ihun da ta yi. Su ko 'ya'yan nata sai suka ruga gaba ɗayansu zuwa ga uwar tasu, suka tsaitsaya a bayanta. Uwar mayu ta tunkari Hantar da mugun nufi, shi ma sai tunkaro ta ba da jin tsoron komai ba. Ko da ya rage bai fi saura tako 10 su gamu, sai Hantar ya ruga da gudu ya daka tsalle sama, ta kai masa wawan naushi da nufin ta kama shi. Shi kuma da ya kai mata wawan naushi da nufin ya fasa ɗaya idan nata, sai kwaye wuf, ita ma ta wuf ta kaɗe shi da hannunta. Sai gashi Hantar ya je ya mako da jikin dirka gini, kansa ya gwaro da ginin nan ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kan nasa bai fashe ba amma ya kumbura. Tsananin zafi da zogin da ya ji kuwa sai da ya ji kamar kan nasa zai yanke faɗo ƙasa. Ko da uwar mayu ta ga Hantara a ƙasa ya kasa tashi, sai ta rugo da gudu, ta ɗaga ƙafar ta sama ta kawo masa wawan tako da nufin ta mutsike shi. Cikin zafin nama ya goce ya gangara gefe ɗaya saboda ƙarfin tako, sai da ƙafar uwar mayu ta nutse cikin ƙasa ya gwiwata. Uwar mayu ta zare ƙafar da sauri ta ci gaba da kaiwa Hantar taku yana gocewa, yi ta murginawa da baya da baya da saurin gaske. Kafin a jima harabar wajen gaba ɗaya ta cika da ramuka. Ita kanta uwar mayu sai da ta gaji ainin ta kama haki. A sannan ne Hantaru ya samu ya miƙe tsaye. Aiko sai suka kasa tsere, ta dinga bin sa tana kai masa tafka da yakushe, tana wangame baki domin ta haɗe kansa gaba ɗaya. A duk sa'a da ta karta masa farauta a gadon bayansa, sai dai ta ji kamar ana karta takobi a kan dutse, kuma ko zanewa baya. Da zarar ta kai masa mangara ya goce, sai kaga ta bugi dirka gini ta rushe. Cikin dakika kaɗan gidan ya hautsi ne gaba ɗaya, hankalin kowa ya dugunzuma, domin gunguma gunguman duwatsu ne na wuta ke faɗowa ƙasa. Su kansu 'ya'yan uwar mayu sai da suka firgice suka kama guje-guje suna neman mafaka don kada duwatsun nan su faɗo kan ita kwa Samilat. Da na dirkar da aka ɗaure ta a jiki ta karye ta faɗi, sannan wani ƙaton dutse ya faɗo a kan dirkar. Sa'a ɗaya ba a kan Samilat dutsen ya faɗo ba, amma ya toshe sama, babu ta inda Samilat za ta iya fitowa ko da ta kwance sarƙar nan da ta ɗaure ta. Lokacin da Hantar ya wago ya ga halin da Samila ta shiga, sai hankalinsa ya dugunzuma, saboda ya san cewa idan ta daɗe a ƙasan wannan ƙaton dutse, ƙasa za ta iya zabtarewa dutsen na ya faɗo kanta. A wannan lokaci ne Hantaru ya fusata ainihin irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Don haka sai daina gudun, ya tsaya ma cak a waje ɗaya yana sauraron isowar uwar mayu gare shi. Ko da uwar mayu ta ga Hantar ya tsaya cak ya daina guje-guje, sai murna ta kama ta, domin ta san cewa yanzu za ta halaka shi ba da ɓata lokaci. Kawai sai ta rufafe shi da dukkan ƙarfinta cikin baƙin nufi. Da isowar ta dab da shi, sai ta kawo masa wawar tafka da hannayenta biyu. Cikin tsananin zafin nama Hantar ya sunkuya ƙasa ta kama iska. Kafin ta sake kai masa hari, ya yi sufa ta ƙarƙashin ƙafafunta, ya zagayo bayanta, sannan ya sake daka tsalle tamkar ɗan biri. Kafin ta waigo, ya dira akan kafaɗarta ya gabza mata naushi a cikin kunnenta.
Aiko sai hannun nasa ya lime a cikin kunna, ya fito ta cikin ɗaya kunna. Yana zare hannun, jini ya kama bulbulowa. Take uwar mayu ta sulale ƙasa matacciya. A matuƙar galabaici Hantaru ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa saboda tsabar wahala da gajiya, yana ta haki. Sannan ne ya lura cewa gumaguman duwatsun nan da suka yi ta faɗowa ƙasa daga saman ginin sun hallaka gaba ɗayan 'ya'yan uwar mayu, ɗayansu bai tsira ba da rayuwarsa. Hantaru na durƙushe na haki, sai kawai ya jiyo ihun Samila daga can ƙasan wannan ƙaton dutse da ya danne dirkar ginin da aka ɗaure ta a jiki. Cikin zafin nama Hantar ya yunƙura da saurin gaske ya ruga wajen ya kai mata ɗauki. Wani irin takun sawu mai ƙarfi da Hantar ya jiyo a bayansa shi ne ya tsayar da shi, ya juya a firgice. Aiko sai ya arba da wata jibgegiyar halitta mai tsananin kwarjini da ban tsoro da muni. Ba komai ne wannan halitta ba sai mijin uwar mayu. Ya dubi yadda gidansa ya rugurguje, sannan ya hango gawar uwar mayu a can gefe ɗaya, can kuma sai ga gawar dukkanin 'ya'yansa a ko'ina fululu. Kawai sai ta karkare kwarara ihu, ƙarar ihun tamkar ana zubo ruwan kwaran kwatsa daga sama. Al'amarin da ya ƙara razana Hantar kenan, musamman da ya ƙare wa mijin uwar mayu kallo sama da ƙasa, ya tabbatar da cewa ruwa ba sa kwando ba ne. A wannan lokaci ne kuma Samilat ta ci gaba da kwala ihu. Ashe dutsen da ya danne dirkar da take jiki ne yake ƙara dannawa ƙasa, za ta lime a cikin rami. Nan fa hankalin Hantar ya rabu gida biyu, ya rasa abin da ya kamata yi. Shin mijin uwar mayu zai fuskanta su yi yaƙi, ko kuwa wajen mahaifiyarsa Samilat zai je ya ceto rayuwarta? Har ya yunƙura zai ruga wajen Samilat, sai ji an shaƙo wuyansa ta baya. Ko da ya kama abin da ya shaƙe shi, sai ya ga ashe wata irin dogon bulala ce mijin uwar mayu ya jefa masa ta shaƙe shi a wuya, kuma ta shaƙe shi ne ainihin ya kasa cire ta. Mijin uwar mayu ya fara janyo bulalan nan domin ya kawo Hantar gabansa. Shi ku Hantaru sai fara cijewa da dukkan ƙarfinsa, domin ya san cewa muddin ya kuskura ya je gabansa ya danƙe shi, sai dai kuma mahaifiyarsa ta haifi wani, amma shi tasa ta ƙare. Hantar ya ci gaba da cijewa, amma saboda mijin uwar mayu ya fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba, sai ya dinga jansa gaba ɗaya. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Hantar kenan, ya saduda, domin ya san cewa kwanansa ya zo ƙarshe. Lokacin da ya rage bai fi saura taku 5 ba mijin uwar mayu ya tafi Hantaru da hannunsa, sai wata dabara ta faɗo Hantaru, ya tuno da wata wuƙa da ke sakala a bayansa. Cikin hanzari ya zaro wuƙar ya yanke wannan bulala da ta shaƙe shi, ya faɗa baya. Ko da mijin uwar mayu ya ga bulalarsa ta gutsire, sai ya jifa da ita, zare wani ƙaton sungumi da ke sakala a cinyarsa, ya ruga zuwa kan Hantaru, suka kacame da sabon azababban yaƙi. Wohoho, tashin hankali ba a sa maka rana. Sai da Hantaru da mijin uwar mayu suka shafe sa'a 9 suna fafata yaƙin bala'i, hatta ƙasa ta sha azaba, domin sai da mijin uwar mayu ya ratattaka komai da ke cikin gidan nan da wannan ƙaton makamin nan da ke hannunsa. Tun da Hantar ya zo duniya bai taɓa shan baƙar wahala ba irin ta wannan lokaci. Sau 7 yana suma a wannan fafatawa da ya da mijin uwar mayu, amma kafin mijin uwar mayu ya zaro shi daga cikin ƙarƙashin ƙasa ya ƙarasa kashe shi, sai farfaɗo suka ci gaba da gumurzu. Sai da ya zama na cewa Hantaru ya samu karaya 9 a jikinsa, amma bai fasa yaƙi ba, kuma ko ina a jikinsa a kumbure yake. Ita kuwa Samila tuntuni ta suma ta nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa, bata ma san abin da ke faruwa ba. Ana cikin haka ne mijin uwar mayu ya samu nasarar yi wa Hantaru wani irin wawan naushi a fuska. Nan take numfashin Hantaru ya ɗauke, ya baje a ƙasa, ko motsi bai ƙara yi ba. Mijin uwar mayu ya tsaya cak yana haki, kuma ya ƙura Hantar idanu domin ya gani ko zai motsa. A wannan lokaci shi ma mijin uwar mayu duk jikinsa raunuka ne, jini na zuba har jiri na ɗibarsa yana layi. Tsawon daƙiƙa 640 Hantar bai motsa ba. Don haka sai mijin uwar mayu ya tabbatar da cewa ya mutu. Amma duk da haka hankalinsa bai kwanta ba, saboda bai taɓa ganin bil'adama hatsabibi Mai tsananin jarumtaka da naci da taurin rai tamkar Hantaru ba. Nan take mijin uwar mayu ya nufi kan Hantar kai tsaye da nufin ya cizge kansa da ƙarfin tsiya ya cinye. Ko da ya zo dab da shi, ya raba ƙafafunsa a kan Hantaru kuma ya sunkuyo da nufin ya kama kansa, sai kawai ya ji Hantar ya gabza masa naushi a ido. To naushin nan da ƙarfinsa ya wuce a yi misali. Take hannun Hantaru ya birma takwarmin ido ya fito ta ƙiya. Kamar an hankaɗa buhun auduga, haka mijin uwar mayu ya faɗi da batin, tamkar giwa uku sun faɗi ƙasa a lokaci guda. Da ƙyar da su goshi kuma da jan ciki Hantar ya isa inda dutsen nan ya danne Samila. Hantar ya yi amfani da dukkan ƙarfin damtsansa ya kamo dutsen da hannayensa biyu ya fara cicciɓo shi. Shi kansa Hantaru bai yi tsammanin cewa zai iya ɗaukar dutsen nan ba, amma bisa mamaki sai ga ya samu ya ɗauke shi ya ajiye a gefe ɗaya. Sannan kuma ya shiga ƙoƙarin zaro wannan dirka gini wacce ta nutse zuwa ƙarƙashin ƙasa wacce Samilat ke ɗaura a jiki. Nan fa Hantaru ya gane cewa aya ba tsakuwa ba ce, domin nauyin dirkan nan har ya ninka na dutsen. Sai da ya sake shan baƙar wahala, ya ji kamar ransa zai fita, sannan ya samu ya zaro dirkar. Yana gama zaro dirkar ya ga Samilat a mimmiƙe, babu abin da ke motsi a jikinta. Nan Hantar ya kurma ihu kuma ya fashe da kuka domin a zatonsa ta mutu. Wani iko na Allah, sai hadari ya gangamo a daidai wannan lokaci. Nan da na aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ko da ruwa da ki Samilat sai ta farfado. A wannan lokaci kan Hantaru na sunkuye na ta rusa kuka. Kwatsam sai ji Samila ta yi tare cikin matuƙar zafin nama, ya ɗago kai. Ko da ya ganta a raye sai matsa gare ta ya rungume ta, duk su biyun suka fashe da kukan farin ciki. Sai da su Hantaru suka kwana 40 a cikin wannan rusasshen gida na uwar mayu, Samilat na jinyarsa har dukkanin karayar da ke jikinsa ta warke kuma ya samu lafiya ya warke sumul. Sannan suka shiri suka ci gaba da tafiya. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Tunda su Hantaru suka bar wannan daji da ya mugun yaƙi da uwar mayu, ba su sake gamuwa da wani abu ba da ya wahalar da su har suka iso birnin Darul Habur. Da la'asar su Samilat suka shigo cikin birnin Darul Habur. Tun daga bakin ƙofar birnin Samilat ta cika da tsananin mamaki, domin komai na garin yana nan kamar yadda ta san shi, babu abin da ya sauya, babu sababbin gine-gine kuma ba a rushe tsofaffin ba. Sauyin da ta gani kawai shine na cikowar jama'a da sauran abubuwan amfani na yau da kullum. Samila da Hantaru suka yi ta kalle-kalle, su ma suka zama abin kallo a matsayinsu na baƙi a garin. Ita dai Samila kasancewarta ta yi ƙiba kuma girma ya fara kama ta, kamanninta sun sauya. Da yawan jama'ar da suka santa ma ba su shaida ta ba, amma ita ta shaida su, sai dai ba ta yi wa kowa magana ba. Lokacin da suka ratsa ta cikin kasuwa da makera, sai Hantar ya rinka ganin zaratan jarumai masu kera ƙarfi aino suna ta ƙera makamai iri-iri, wasu kuma suna ta baiwa kansu horon kokawa da gudu. Da ganin waɗannan zaratan samari sai Hantaru ya sha jinin jikinsa, ya san cewa lalle ya shigo nahiyar sadaukai inda sai ya yi da gaske jarantakarsa za ta ƙwace shi, domin bai taɓa ganin samari masu girma da tarin ƙwanji irinsu ba. Kuma ga dukkan alamu sun saba da baƙar wahala, babu abin da za su yi fargaba na tunkararsa. Abin da ya fara faɗo Hantara a rai shine batun gasar nan ta tseren gudun kamo barewa. Nan fa ya shiga tunanin al'amarin a cikin zuciyarsa. Lokacin da Hantar ke ta wannan tunani, ita kusa Samilat farin ciki ne lulluɓe ta saboda tsintar kanta a cikin mahaifarta. Nan fa ta tunano abubuwa da suka faru a baya ga rayuwarta tun daga ƙuruciyarta kawo zuwa girmanta. In banda murmushi da kalle-kalle babu abin da Samilat ke yi. Haka dai suka ci gaba da tafiya bisa dawakansu, raƙumansu na gaba, kowa na tunanin abin da ya dame shi a cikinsu. Kwatsam sai ɗaya daga cikin raƙuman su Hantaru ya je yana shinshina wata ƙatuwar randa wacce ke cike da ruwa, yana ƙoƙarin ture murfinta. Dama raƙuman na fama da ƙishirwa, sun fi kwana 30 rabansu da shan ruwa, domin sun daɗe a cikin sahara suna tafiya. Ruwan da su Hantaru suka guzuri ba shi da yawa.
Daga su sai dawakansu su ne suke sha. A garin ture murfin randan ne raƙumin ya bangaje randar gaba ɗaya ta fashe, ruwan ya tsiyaye duka. Ƙarar fashewar randar ce ta sa mai randar ya fito a fusace daga cikin rumfarsa riƙe da takobi. Ko da ya ga raƙumin da ya masa wannan ɓarna, sai kansa zai sare shi. Cikin zafin nama Hantar ya zare takobinsa, ya daka tsalle daga kan dokinsa, ya tsirga a gaban mai randar, ya tare wannan sara. Takubbansu suka haɗu suka fitar da ƙara gami da tartsatsin wuta. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakanin mai randa da Hantaru. A iya rayuwa Hantaru bai taɓa ganin saurayi mai tsawo da kauri da murɗewar jiki kamar wannan saurayi ba. Sannan yana da matuƙar kwarjini, kai da gani ka san babu tambaya, dole ne zama sadaukin gaske. Wanda sauran jama'a da ke cikin kasuwa suka ga abin da ke shirin faruwa, sai hankalinsu ya dugunzuma. Kowa ya bar wajen sana'arsa aka rogo inda su Hantar ke tsaye, aka tsaye ana kallo. Cikin tsananin fushi wannan saurayi ya dubi Hantar ya ce, "Shin ka zaɓi ka rasa rayuwarka ne a kan taraƙuminka?" Hantar ya murmushi ce, "Ina son rayuwata kuma ina son rayuwar raƙumina. Idan saboda randarka kake son ka ɗauki ran raƙumina, to gaskiya ka faɗi kuɗin randarka, ko nawa ne zan biya." Wanda jin haka sai sauran ya daka Hantar tsawa ya ce, "Kai baƙo, waye kai ne har da za ka nuna min gadara a cikin birninmu? Lallai wa za ka san cewa ka taɓo zaki uban da kuma dodon maza. Da kai da raƙuman naka duk yanzu na takobina za ta sha jininku." Kafin Hantar ya ce wani abu, sai saurayi ya ɗaga takobinsa cikin zafin nama ya kai wa Hantar wawan sara a ciki da nufin ya tsarga shi biyu. Hantar ya ja da baya, takobin ta sari iska. Nan fa suka kace da azababban yaƙi. Al'amarin da ya matuƙar firgita Samilat kenan, ta fara kuka tana roƙon jama'a da su raba wannan faɗa, amma babu wanda ya saurare ta face gudu da jama'a suka rinƙa yi domin wuri ya hautsi ne, tsautsayi na neman afkawa kan kowa. Ko daga nan haka sai Samilat ta zabar dokinta ta nufi gidan mahaifinta sarkin makera Shirim ibn Alkas domin ta sanar da shi abin da ke faruwa. Wohoho, jarantaka ta haɗa da jarantaka, dole ne fafatawar ta zama a tsoro. Nan take Hantaru da wannan saurayi suka hargitse, suka kuma hargitsa kasuwan nan gaba ɗaya, suka rinka rushe rumfunan nan suna dagargaza dukiyar jama'a. Nan fa jama'a suka yi ta iface-iface da guje-guje. Kafin a jima labari ya cika gari. Hantar da sadaukin saurayin nan suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da bajinta ba ƙaƙƙautawa. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a ɗayansu bai samu nasarar ko da lakuta ɗaya ba, har takubbansu suka dakushe. Al'amarin da ya fusata su kenan, suka zubar da makaman nasu, suka sake rugunsumewa da azababban gumurzu, suna naushi da bugun juna da hannu da kafa. Nan take kowa ya haɗa kowa jini da majina. A daidai lokacin ne Samilat da mahaifinta Shurem tare da wasu jama'a su suka nufo wajen a guje bisa dawakansu. Aiko sai ga wata rundunar daban bisa dawakai su ma a su kwane. Ba kowa bane yake jagorantar su sai sarkin mafarauta na birnin wanda ake kira Zaharu ibn Dabwa. Nan farundunonin nan biyu suka ja dinga suna masu fuskantar junansu. Ga dukkan alamu so suke su yaƙi junansu. Abin da ya hana su kacamewa da yaƙi shine kallon fafata wanda sa'an ke. Zahar ibn Dawar shine mahaifin wannan sadaukin saurayi da ke yin yaƙi da Hantaru. Kuma tsakaninsa da Shurem ibn Alƙas gaba ce mai tsanani tun iyaye da kakanni. Kuma ba komai bane ya haddasa wato wannan gabar sai wannan gasa da ake yi a duk ƙarshen shekara ta tseren gudun kamo barewa domin auren budurwar da babu kamar ta a kyau a birnin nan. Duk shekara idan aka yi gasar, zuri'an mafarauta ne suke cin gasar. Zuri'an maƙera ba su taɓa ci ba saboda an fi su zakakuran samari masu matuƙar sadaukantaka. Shirin na da wani ɗa guda ɗaya mai suna Horace. A duk faɗin birnin babu kyakkyawan saurayi tamkarsa, kuma ya kasance mai matuƙar kwarjini a cikin al'umma. Horace ƙanin Samilat, kuma a lokacin da aka yi wa Samilat aure bai fi shekaru 7 ba. Lokacin da Horace ya girma ya zama saurayi, Sai soyayya mai zafi ta ƙulli tsakaninsa da wata kyakkyawar budurwa mai suna Marilat, wadda ta kasance kanwa ga wannan saurayi da ke yaƙi da Hantaro. Shi da wannan saurayi ana kiransa da suna Rabbasu. Ma'anar sunan shine mai ƙarfin zaki. Bayan soyayya ta yi ƙarfi matuƙa tsakanin Horace da Marilat, sai iyayensu suka farga. Nan fa kowannensu iyayensa suka taka musu birki, aka hana su ganin juna, domin babu yadda za a bari su aure tunda akwai gaba asali a tsakanin dangin nasu. A asirce Horace da Marilat suka rinka haɗuwa a daji suna tattauna yadda za su bullo wannan al'amari kan soyayyarsu. A ƙarshe dai sai suka yanke shawarar su sulale cikin dare su gudu zuwa wani garin su je can su yi aurensu. A yau cikin tsakar dare suka sulale suka bar gari. Da gari ya waye aka nemi Horace da Marilat aka rasa. Sai rigima mai ƙarfi ta kacame tsakanin dangin mafarauta da dangin maƙera, har ta kai su ga yaƙan juna, aka yi asarar ɗaruruwan rayuka. Da ƙyar sarkin garin ya raba wannan rigima. A karan banza aka kama Horace da Marilat a can wani gari wai shi Gabriel, a lokacin da suke tab da ɗaurawa kansa aure. Daga wannan rana Horace da Marilat ba su sake ganin juna ba. A dalilin hakan ne duk su biyun suka shiga mugun hali, suka kwanta cuta. A ƙarshe dai ciwo ya kai ciwo, har rai halinsa, duk su biyun suka mutu a kuma rana guda. Marila ce ta fara mutuwa. Aiko Horace na samun labarin mutuwarta, sai shi ma ya haɗe zuciya ya mutu. Baƙin ciki a wajen dangin maƙera da na mafarauta ba sai an faɗa ba, domin sai da kowane ɓangare suka shafe sama da kwanaki 30 suna kuka da baƙin ciki na wannan abu da ya afko. Wannan shine sanadin da ya ƙara zafafa ƙiyayya da gaba a tsakanin dangin nan guda biyu. Lokacin da rundunar biyu ta tsaya ana kallon fafatawar da ake yi tsakanin Hantaro da Rabbasu, sai kowa ya cika da tsananin mamaki, domin ba a taɓa ganin jarumin da ya gaba kuma ya gaba da gaba da Rabbasu ba har ya iya yaƙarsa sai yau, saboda tsananin jarumtakarsa da zafin namansa. Ko da yake shi kansa Hantaro ya raina jarumtakarsa a wannan lokaci, domin bai taɓa haɗuwa da jarumi bil adama kamar Rabbasu ba. Kai ko yaƙinsa da mijin uwar mayu bai ba shi tsoro ba kamar wannan gumurzu da yake yi da Rabbasu, domin ya tabbatar da cewa in dai aka ƙara sa'a guda nan gaba, dole ne cikin biyu a yi ɗaya, ko dai su yi ragas ko kuma ɗaya kashe guda ɗaya. Babban abin da ya tawar da Rabbasu hankali shi ne, a duk sa'a da ya sari jikin Hantaro sai dai ya ji ƙara ƙal, takobin nan ba ta tasiri a jikinsa, sai dai wajen da ya sara ya ɗan kumbura. Shi ku Hantaro abin da ya dugunzuma hankalinsa shine ko sau ɗaya ya kasa samun nasarar yankan jikin Rabbasu. Ana cikin wannan hali ne kwatsam aka hango wani mahayi bisa wani farin doki ya dirfafo wajen. Tun kafin ya iso, wata irin iska mai ƙarfi ta rinka tarwatsa mutane. Ba shiri aka buɗa masa hanya, domin an gane kowa ne. Da isowar mahayin nan wanda ke riƙe da wata farar sanda, sai ya nuni da sandarsa zuwa ga Hantaro da Rabbasu. Nan take duk su biyun suka zube ƙasa somammu, wato suka yi rabuwar dole ga barin wannan yakan juna. A sannan mahayin doki ne tsaye da dokinsa, ya dubi rundunar su Zaharu da kuma rundunar su Shurem, ya ce kowa ya ɗauki nasa ku tafi gida, na raba wannan rigima yanzu, amma fa ta ƙare ba. Za a yi babbar fafatawa kuma ta ƙarshe nan gaba tsakanin Rabbasu da wannan baƙon jarumi a ranar gasar ne ta tseren gudu ta neman auren gimbiya Larziya. To nan ne za a yi wannan fafatawa ta ƙarshe. Ko da gama faɗin haka sai mahayin nan ya girgiza ya ɓace ɓat da shi da dokinsa. Ba wani ba ne wannan mahayin sai kakansa Milad Boka Sulbaini Ibn Hukash. Bacewar Boka Sulbaini ke da wuya, sai kowane ɓangare ya ɗauko nasa, wato su Shiram suka ɗauki Hantar suka tafi, su kuma su Zaharu suka ɗauki Rabbasu suka tafi da shi. Lokacin da Hantar ya farfaɗo yana buɗe idanunsa, ya tsinci kansa bisa cinyarsa Milad ta ƙura masa idanu tana zubar da hawaye. A gefe ɗaya kuma Sai ga wani dattijo dogo siriri kuma kyakkyawa a tsaye tare da wata mace, ita ma tsohuwa ce, sun ƙura masa idanu suna murmushi gami da zub da hawaye. Hantar ya dubi kowace kusurwa, ya ga a cikin wani kyakkyawan ɗaki yake. Cikin matuƙar mamaki ya miƙe zumbur ya dubi Samila da ce, "Yaya aka yi na zo nan? Waɗannan mutanen kuma su wane ne su?" Ko da jin wannan tambaya, sai Samila ta share hawayenta ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa kakana Boka Sulbaini Ibn Hukash shi ne ya zo ya raba yaƙin da kuke yi kai da wannan sadaukin saurayi." Nan dai Samilat ta bai wa Hantaru labarin Rabbasu da mahaifinsa Zaharu da kuma irin tsohuwar gabar da ke tsakanin zuri'arsu da ta su Zahar. A ƙarshe ta shaida masa cewa Boka Sulbaini ya yi bayanin cewa za a sake fafata gasa da Rabbasu ta hanyar tseren gudun kamo barewa bisa takarar neman auren Gimbiya Larziya. Sa'ad da Samila ta zo nan a bayaninta, sai Hantar ya sake cika da mamaki ya ce, "Wace ce kuma Gimbiya Larziya?" Kafin Samila ta buɗe baki ta bashi amsa, sai Shiram ya tara numfashinta ya ce, "Ya kai jika na Hantaru, ka yi sani cewa ba wata bace Gimbiya Larziya face 'yar sarkin garin nan namu Uhairo Ibn Sabus, kuma a halin yanzu a gaba ɗaya nahiyar nan babu wata mace mai kyawunta. Ya kai jika na, ka sani cewa mahaifiyarka Samilat ta ba mu labarin irin jarumtakarka da ta gani da idanunta a yin tafiyarku daga birnin Sarki Kusaidu zuwa nan. Hakika ka yi gagarumin bajinta irin wadda wani bai taɓa yi ba, domin fiye da shekaru 50 baya babu mai ratsawa cikin waɗannan dazuzzuka ya fita lafiya face ayarin dakaru masu yawa ko masu ƙarfin sihiri. Amma kai gashi ba ka da sihirin komai face na kariya irin wanda muka sha da mahaifiyarka tun tana ƙarama. Shi wannan kawai kariya kake da shi." Haka dai aka ci gaba da hira tsakanin Shiram da Hantaru suna masu tsananin farin ciki. Daga ƙarshe sai Hantaru ya dubi Shiram ya ce, "Ya kai kakana, yanzu ya za a yi na ga Gimbiya Larziya?" Shiram ya murmushi ya ce, "Wai shin me kake ci ne na baka na zuba? Ka kwantar da hankalinka, za ka ga Larziya da idanunka, amma sai bayan mun dawo daga gidan mahaifina Boka Sulbaini, domin ya ce da ni lalle mu kai ka gidansa gobe da safe."